Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na wanda Aisha iya Bago da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da Ummi ta shirya wadda tahiyarta wajen iyayenta. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin. Littafin wadda ta babi na 14. Sauran kwana 2 mu wadda ta tafi Ilori, Nabil ya kawo MA ziyara. Sun daɗe a ɗakinsa suna hirar karatu, daga bisani suka zarce da hirar Muwadda, inda Nabil ya ce MA ya kira masa ita su gaisa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauki wayarsa ya kira layinta tare da faɗa mata dalilin kiran. Amma abin mamaki, kai tsaye ta ce masa ba za ta zo ba. Jikinsa ya yi mugu-mugun sanyi, gaba ɗaya ya rasa ma mai zai ce wa Nabil. Ai idan ya faɗa masa abin da ta ce, dariya zai yi masa. Murmushi Nabil ya yi, ya dafa kafaɗarsa. Fayan halan cewa ta yi ba za ta zo ba, na ga duk kayi wani iri. MA ya shiru ya kasa cewa komai, don bai san abin da zai faɗa masa ba. Don wani baƙin ciki ne ya tokare masa wuya. Tunda ba za ka yi magana ba, tashi ka raka ni na gaishe da su Ummi, daga nan ma gaisa da ita. A hankali suka miƙe tare suka fito daga ɓangarensa suka nufi ɓangaren Ummi. Yayin da MA a lokacin babu abin da idanun MA suke kwaɗayin gani kamar Muwaddat, so yake ya ga bakin cewa ba za a zo ba. Lokacin da suka shiga fat ɗin Ummi, suka iske gaba ɗaya ahalin gidan zaune a falon. Muwadda, Ummi da Abi suna hira. Tana ganin shigowarsu ta miƙe tsamta haye saman Ummi tana rausaya kamar wata fure. A tare suka bi ta da kallo kafin daga baya MA ya yi gyaran murya tare da nuna wa Nabil gurin zama da hannunsa, sannan ya zauna. Nabil ya zauna haɗe da gaishe da Ummi da Abi da ke zaune suna murmushin ganinsa. Suka amsa cikin sakin fuska da kulawa suna tambayarsa 'yan gidansu. Nabil ya ce duk suna lafiya, sun ce a gaishe ku. Hira suka shiga yi sama-sama har inda Nabil ya ce daman na zo mu gaisa da ku ne da kuma Muwadda. Gashi kuma na ga ta gudu. Ummi ta yi murmushi ta ce baby kenan. Ai sha'aninta sai ita. Ai haka halinta yake, ba ta son mutane. Da zarar mutane sun wuce uku to yanzu za ta bar gurin. Idan ka ga dariyarta ko motsinta to ita da wannan kanin nata ne. Suka kwashe da dariya banda MA da ya yi kicin kicin da ransa, tamkar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Yana takaicin kiransa da yaro da Ummi take. Can kamar minti 10 Nabil ya miƙe yana musu sallama. Ummi ta ce kar dai tafiya za ka yi tun baka ci komai ba. Ya ce Ummi wallahi a ƙoshe nake, ban daɗe da cin abinci ba na fito. Na gode sosai da kulawa, Allah ya ƙara girma. Ya yi gaba. MA na biye da shi. A baya suna zantawa har bakin motarsa. MA yi masa rakiya ya shiga motarsa ya tafi, shi kuma ya dawo fat ɗin Ummi da niyyar cin ƙaniyar Muwadda. Har zai haye bene sai ya ji Abi ya kira sa. Yana ɗan juyowa a hankali ya soma. Lokaci ɗaya kuma ya soma jiyo ƙamshin turarenta mai tsuma zuciya da kashe jiki. Ya waiga hanyar step ɗin, ita ce ke saukowa tana rausaya, sai dai fuskarta a haɗe. Ta zo ta wuce shi ta zauna kusa da Ummi. Abi ya numfasa ya ce, ni ko Bunayya sai nake ganin abokin Nabil yana dama-dama da ɗiyata, ko dai shi ma yana son a yi 'yar gida ne. MA ya faɗaɗa murmushinsa ya ce, kai Abi, shi ya soma wannan ɗanyen aikin bare ma bai ce ba, sai dai idan ana so a yi masa tayin ta ne, sai mamanta ta shirya masa toshi a kai masa, don na kamar tana yi da shi. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya banda Muwadda da ke aika masa da wani shegen kallo. Takowa ya a hankali har inda take zaune ya ce, ke yarinya, kallon wulakancin me kike mun? Tunda baki son tsofaffin samarin ki, baki son yaro irin mu, aiki a su Nabil tunda shi ya girme ni nesa ba kusa ba. Ki hanzarta faɗa wa mamanki ta tanadi gida da mota har ma da kujerar hajji, matuƙar Nabil za a ba wa ke, saboda shi daman 'ya'yan manya irin ki yake son aure. Ummi ta ce tafi can makwaɗaitan banza, ba ku kawo ba kuna neman a baku saboda mutuwar zuciya. No Ummi, ba haka ba ne, yanzu zamani ya canza, ririta maza ake yi fiye da tunaninki. To banda diyata wallahi. Ta karasa maganar tare da cewa ga abincin ka can kan dining table, amma ban sani ba ko a ɗakin ka zaka ci. A nan zan ci. Kai tsaye ya nufi table ɗin cin abinci, ya ɗan ja kujera gabansa ya zauna, sai da ya bubbuɗe ya ga abincin da aka shirya masa sannan ya ce, Muwadda ta so ki zuba min abinci. Ba za a zo a zuba ba, kar Allah ya sa ka ci, da kuwa kin jawo kanki matsala da ni yarinya.
Kin dai san hali. Ummi ta yi saurin cewa, ta san hali, me zaka mata? No Ummi, babu ruwanki, wannan tsakaninmu ne. Muddin bata zo ba ta san abin da zan mata. Ko bebin mamanta. Sosai ta fahimci inda manufar zancensa ya nufa. Kar ya zo ya hana ta bacci daren, don haka ta miƙe domin ƙoƙarin isa inda yake. Ta tsaya tana tambayarsa abin da za a zuba masa. Ummi ta ce, wallahi mu wadda duk ke ce kike biye masa, shi yasa ya raina ki. Abi ya ce, babu ruwanki, tsakaninsu ne. MA ya nuna mata kalar abincin da yake so ta zuba masa. Yana duban fuskarta yana shafa saman kafarta da safan kafarsa. Nan take jikinta ya kama rawa. Cikin sauri-sauri ta zuba masa ta juya. Bai ce mata komai ba, ganin har lokacin idanun Ummi na kansu. Ya ja plate ɗin abinci gabansa ya fara ci. Ya so ƙwarai yana cin abincin yana kallon kyakkyawan fuskarsa. Amma yana ɗagowa gefen da ya fi tunanin za ta zauna ya ga wayan ta bar falon. Daga lokacin bai sake ɗaura ƙwayar idanunsa a kanta ba har dare. Cikin dare ya yi ƙoƙarin zuwa ɗakinta, ko da ya je ya ji ƙofar a kulle. Yana barin bakin ƙofar ɗakin ta ɓangaren sa ya nufa, duk yana jin sa wani iri-iri. Ya so ya haɗu da ita ko ɗan rage wa kansa sha'awarta da ke maƙale a zuciyarsa. Haka ya kwanta ya kunna wayarsa yana kallon nonuwanta yayin da hannuwansa duka ke kan joystick ɗinsa. Yana lamshe ido, da ƙyar ya samu bacci ya yi nasarar ɗaukarsa cike da tunaninta. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na dare, bayan ya gama duk wani shirinsa, Fat ɗin Ummi ya nufa domin ya sanar mata da damuwarsa akan Muwaddat. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga ƙaramin falon. A nan ya iske Abi zaune yana shan kofi, yana sauraron labarai. Ummi na zaune a gabansa, hannunta akan kafafunsa tana yi masa tausa. A tare suka amsa masa sallama cike da matsanancin farin ciki. Kullum idan suka kalli tilan ɗin nasu sai su rasa abin da ke musu daɗi. Tabbas ‘ya'ya rahama ne ga rayuwar iyaye, Allah dai ya ba mu masu albarka. Shigowarsa bai sa Ummi ta cire hannunta akan kafafun Abi ba, sai ma ci gaba da ta yi da abin da take masa. Shi kuma yana limshe idanu. A hankali MA ya ƙaraso ya zauna kusa da Abi tamkar zai shige cikinsa. Cikin fara'a Abi ya kai hannunsa ya shafa kansa ya ce, "Babana, ya aka yi ne?" MA ya sunna kai tare da sosa ƙeyarsa alamar jin kunyar Ummi. Falon ya ɗauki shiru. Can Abi ya waigo ya dube su sannan ya ce, "Bunayya, ka yi shiru, ina fatan dai lafiya, ko akwai abin da kake so ne?" Ya jefa masa tambayar duk da ya san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koke. MA ya shafa fuskarsa sannan ya ɗago cikin yanayi na ruɗani ya ce, Daman ina so," sai kuma ya yi shiru saboda idanun Ummi da ke kansa. Murmushi Abi ya yi ya ce, "Relax my son, kwantar da hankalinka, ni mahaifinka ne, ita kuma wannan mahaifiyarka ce. Ka saki jiki ka yi mana magana. Muna sauraron ka." Wani irin numfashi ya shiga fitarwa mai zafi saboda tunanin yadda Ummi za ta amshi maganar a gabanta. Abi ya soke nan nauyin ajiyar zuciya sannan ya ce, "Hakika Bunayya, za ka aikata wa Abi da umminka babban kuskure, matuƙar ka ɓoye musu damuwarka, zan ji babu daɗi a raina, amma babu komai, kana iya tafiya idan baka shirya gaya mana matsalarka ba." Muryarsa a kasalance ya ce, "Abi, daman magana nake son yi da Ummi." Abi ya yi shiru, can ya numfasa ya ce, "To shikenan, bari na tashi na baku guri." Ya yunƙura ya miƙe tsaye yana murmushi ya bar musu ɗakin. Bayan fitarsa Ummi ta ce, "Ina jin ka, miye matsalar ka?" Natsuwa ya nemo ya sanya wa zuciyarsa da magangar jikinsa sannan ya fara magana cikin muryar tausayawa. "Ummi, dama akan Muwaddat ne. Wallahi ni dai har ga Allah ina son ta kuma da aure. Na faɗa wa Abi shine na ga ke ma ya kamata na faɗa miki." Ummi ta yi shiru kawai tana kallon sa cike da matsanancin mamaki. Can ta numfasa haɗe da kiran sunansa, wanda wannan ne karo na farko tun da aka haife shi da ta taɓa kiransa da Auwal. "Auwal, ni a ganina kamar ka yi ƙanƙanta a batu na soyayya bare a kai ga batu na aure. Yanzu fa kake 22 a duniya. Ba soyayya ce ta dace da kai ba, karatu ne ya fi dacewa da rayuwarka. Muwaddat kuma da kake kwakwar su ba zan baka ita ba, saboda ka yi mata ƙanƙanta a aure, ba ma haka ba. Ba na dai son na yi muku auren ƙuruciya ne, daga kai har ita yara ne, gara ta samu wanda ya girme ta mai hankali." Ya dubi Ummi kamar zai yi mata kuka ya ce, "Ummi, ki daina tunanin haka, ni ma mai hankali ne, duk abin da kike tunani na ƙuruciya ba zan yi a rayuwar aurenmu da ita ba. Kai dai ka haƙura kawai, ba na son naci." Kan sai sun kuyar ƙasa. "Ba zan yi haƙura da ita ba Ummi, saboda ni kaina a halin yanzu na san ba soyayya ba ce ta dace da rayuwata ba. Amma ban san yadda aka yi zuciyata ta farka wannan al'amarin mai wuyar misaltuwa ba. Zuciyata ba ta yi shawara da ni ba.
Ummi, da san ba zan kamu da soyayyar abin da na san zai wahalar da ni ba. Sai dai babu yadda zan yi, na ɗauki abin a matsayin wata jarabawa ce daga Allah. Don girman Allah Ummi, ki amince ki yarda ki bani auren Muwaddat. Ni ita kaɗai ce a raina, ita nake so, duk rayuwar da babu ita to babu Awwal. Ni dai ba zan yi wannan haɗin ba, ka haƙura ka ci gaba da karatunka. Yana jin ta faɗi haka ya san ba yarda za ta yi ba. Shi ya rasa dalilin da yasa ba ta son aurensa da Muwaddat. San bai ɗauki hujjar ta cewar suna da ƙuruciya ba, da zuciyarsa ta fi zargin wani abu daban. Miƙewa ya yi ya bar falon, jikinsa a sanyaye, ta bayansa da kallo har sai da ta daina ganinsa. Shiru ta yi bayan fitarsa saboda ta lura maganar ta ta haifar masa da damuwa. Me ya kamata ta yi idan ta amince da aurensa ita Muwaddat ɗin fa? Kwata-kwata bata ga wata alamar tana son shi ba, illa shakuwar da ke tsakaninsu. Miƙewa ta yi cikin sanyin jiki ta shiga bayi tana zancen zuci. Washe gari tun da sanyin safiya direban Alhaji Ishaq ya ɗauki Muwaddat a mota suka ɗauki hanyar Ilorin. Tun da suka hau babban titin Ibadan ba abin da direba yake sai shara da gudu. Muwaddat ta kwanta a bayan mota. Tana tunanin rayuwar da za ta yi a garin Ilorin kafin ta dawo. Hakanan yau ta tsinci zuciyarta tana murna ganin mahaifiyarta da ƙannenta, saɓanin lokutan baya da ba ta son zuwa saboda takurawarsu gare ta akan abin da ta fi tsana a rayuwarta. Yayin da kuma wani ɓangare na zuciyarta yake cike da matsanancin kewar Muhammad Awwal ɗinta. Amma duk da hakan tana ɗokin nesanta kanta daga gare shi, sannan da ɗokin ganin 'yan uwanta. Ta ji daɗin yadda Ummi ta ce sai ta yi watanni a can kafin ta dawo. Samranta bai ɓaci da hukuncin Ummi ba. Gara ta yi nisa akan ta ci gaba da rayuwa tare da Auwal yana tsuma zuciyarta da tsumammiyar soyayyarsa da ba ta hango nasarar komai a cikinta. Rintsa idanuwanta ta yi, Allah sarki, ko ya zai ji idan ya dawo ya iske bana nan. A hankali zuciyarta ta shiga hasko mata irin bori da haukan da zai yi, ta yi murmushi kawai, "My terrible Auwal." Ta furta hakan tana buɗe idanunta. Allah Allah ta dinga yi ta ganta a Ilorin wurin mahaifiyarta da 'yan uwanta, ko za ta rage wa zuciyarta damuwar da take ciki. Sun isa garin Ilorin da misalin 12 da 'yan mintuna. Mai gadin gidan ne ya fara yi musu maraba. Yana ganin motar gidan Alhaji Ishaq ya hanga matafkekin gate ɗin gidan. Direban ya danna hon tare da danna hancin motar a cikin harabar gidan. Direban na gama tsaida motar, nan da nan sai ga yaran gidan suna fitowa da gudu za su zo tarar antinsu. Iman ce ta karaso da gudunta ta zo ta runguma Muwadda tare da faɗin, "Tun ɗazu muke ta zuba ido, mun yi waya Lagos, Abi ya ce tuni kun taho kuna hanya." Wadda ta yi murmushi ta ce, "Muna hanya wallahi, sai yanzu Allah ya yi isowar mu. In ce dai Daddy yana gida?" "Baya nan, sun tafi Kalgo da Yaya Al'amin da Yaya Akram da Anta Fa'iza." "Waye kuma Yaya Al'amin?" Muwadda ta tambaya cike da yatsa na fuska. "Yaya Al'amin na Kalgo mana, dan kawo Mantari. Kin san yanzu a gidan nan yake tunda ya gama karatunsa a Rasha ya dawo nan da zama." Sai a lokacin Wadda ta tuna ashe fa suna da wani ɗan uwa a ƙasar Turai. Yaya Al'amin babban ɗan yayan Hajiya Hajara mahaifiyar Muwaddat ne, sannan kuma shine na uku a kamfanin Daddy, shi yake riƙe da ragamar kasuwancinsa na gida da na waje, saboda Yaya Akram tun da ya dawo ƙasar bashi da wata isasshiyar lafiya. Mutunci da amana tare da mutuntaka ya sa Al'amin ya zama na hannun damar Daddy. A hankali Muwaddat ta kai hannu ta ɗauki ƙaramin ƙananta Sabir suka shiga cikin gida. Yara na rirriƙe da ita suna murnar ganinta. A main falo ɗin gidan ta tadda mahaifiyarta, ta isa gabanta tana fara'a cike da murna ganin mahaifiyarta. Hajiya Hajara ta ɗan saki murmushi na murnar ganin babbar 'yarta, sannan ta ce, "Mutanen Iko, har kun iso?" Wadda ta ce, "Wallahi Momi, isowar mu kenan, har na gaji da zaman mota." Sai da ta rusuna ta gaida mahaifiyarta tukunnan ta zauna. Ƙannanta gaba ɗaya suka zagaye ta, duk daɗi ya kama ta, ga ta ga mahaifiyarta ga ƙannanta. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wani lokacin take son kasancewa da su ta kowane ɓangare. Idan kana cikin su zaka samu natsuwa a yi hira ba kamar can ba. Gida shiru, daga su sai su, babu wani ɗebe kewa idan ba Abi yana gida ba. A daidai lokacin direban da ya kawo mu wadda ta dinga shigowa da lodin kayan tsarabar da suka zo da shi. Bayan an kawo wa direban abinci ya ce ɗan huta, ya ce zai tafi domin Alhaji Ishaq ya ce kar ya kwana. Hajiya Hajara ta yi masa alkhairi mai yawa ya kama hanyar komawa gida. Yini suka yi suna hira da 'yan ƙannanta. A birnin Iko kuwa, a gajiye Auwal ya shigo gidan, kafaɗarsa rataye da 'yar saman rigarsa, hannunsa riƙe da wayoyinsa, yana furzar da iskar gajiyar da ya kwaso. Kai tsaye fat ɗinsa ya nufa ya faɗa cikin ɗaya daga cikin kujerun falon yana sauke numfashi. "Wash Allah," ya faɗi yana dafa goshinsa da hannunsa da ya haɗe da.
Relaxing kai zuwa aiki not easy. Kamar bayan minti 30 ya miƙe tsaye ya shiga uwar ɗakinsa. Ya shiga bayi ya watsa ruwa ya fito yana goge kanshi da ƙaramin towel. Ya tsaya gaban mirror yana kallon face ɗinsa. Murmushi ya saki tare da girgiza kai, sannan ya kai hannunsa ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa ya shiga neman lambar Muwaddat domin ta kawo masa kofi. Abun mamaki, lambar ta switch off ake sanar masa. Ya ajiye wayar yana jin dogon tsaki, ya ƙarasa gaban wardrobe ɗinsa ya buɗe ya ciro kayan shan iska, wando tiri kwata da rigar Hamlet. Ya dawo gaban mirror ya ɗauki man gyaran gashi ya shafa a kansa. Ya murza hannuwansa yana kwantar da gashin kansa. Ya rabu, ko me yasa ta kashe wayarsa? Ya fara sannan ya feshe ilahirin jikinsa da turare mai sanyin kamshi. Ya kira namban Ummi, tana ɗauka, muryarsa a raunana alamun gajiya ya ce, "Ummi, na dawo, ki ce baby ta kawo min abinci." "Ok," kawai ta faɗa a taƙaice, shi kuma ya kashe wayar ya dawo falon ya janyo system ɗinsa ya jona a charge, ya kunna ya soma operating ɗinta. Ko cikakken minti 5 bai yi ba ya jiyo ƙarar knocking ƙofar ɗakinsa. A hankali ya yunƙura yana gyara wandonsa da ya ɗan zamo daga tsukakken ƙugunsa. Yana faɗin, "Baby na, rikin ƙaraso, I really miss you, my baby." Sai dai yana buɗe ƙofar ya yi turu saboda zatonsa bai tabbata ba. Musabaha suka yi da Sadiq direban Ummi, sannan ya ɗan matsa masa ya shigo falon hannunsa riƙe da sakakken basket ɗin kaba. Wani kululun bakin ciki ne ya ziyarci zuciyarsa, a kufule ya ɗauki waya da niyyar sake kiran lambar Muwaddat. Still shiru, don haka Sadiq na fita shi ma ya nufi ɓangaren Ummi, yana shiga ya soma zara idanu. Yana duban ta inda zai ganta, san bai kawo bata gidan ba, tunaninsa ko ɓoye masa kanta ta yi saboda yawan damunta da yake yi. Ganin bai ganta ba ya dubi Ummi da ke zaune tana duba jarida. "Ummi." "Na'am, bunayya, ya aka yi, ina Muwaddat?" Wata faduwar gaba ce ta ziyarci zuciyar Ummi, ta ɗan daure, don daman shi ya ɗaura fuska. Ta ce, "Oho, ka duba ɗakin ta mana." Juyawa ya yi da sauri ya isa bakin ƙofar ɗakin ta. Ya buga ƙofar amma shiru, babu ko motsi. Kasada kawai ya yi ya tura ƙofar falon ya shiga. Ko ina a gyara sai ƙamshin turarenta ne ke tashi ta ko ina. A hankali yake bin ɗakin da kallo yana jin faɗuwar gabar da bai san dalilinsa ba. Ko ina tsaf amma babu ita, babu dalilinta. Ya ƙarasa jikin ƙofar bayi ko zai ji motsinta. Nan ma shiru, ya sake yin kasadar shiga wayan bai ganta ba. Ya dawo main falon ɗin yana ƙwallafa ransa akan ganinta. Kwalawa Binta kira yayi, ya yatsuna fuska. Ummi ta yi tana mamakinsa. Gaba ɗaya behaviors ɗinsa ya canza. Ba za ka ce wannan shiru-shiru miskilin yaron ba ne marasan magana. Kallonsa take tana ƙara mamakin yaushe ta haife sa ya girma har ya san wata aba soyayya da yake neman haukacewa. Binta ta ƙaraso da sauri ta tsaya daga nesa kaɗan da shi saboda yadda ta ji kiran. "Ran kai daɗe, gani. Namu wadda?" ya tambaye ta yana tsare gira tamkar wani hamshakin magidanci. Binta ta kalli Ummi sannan ta juyo ta kalle shi. "Ina mu wadda?" dai sake maimaitawa yana rawar murya. "Ran kai daɗe, ban sani ba, amma ka duba ɗakin ta, wataƙila tana ciki tana hutawa." "Ba ta ciki, na duba ko ina ban ganta ba." "To gaskiya ban san inda ta yi ba." Bai tsaya sake cewa komai ba, kawai ya fita a matuƙar fusace, gaba ɗaya ya kasa samun nutsuwa. Ya koma part ɗinsa, zuciyarsa na harbawa da ƙarfin gaske. A hankali ya shiga zagaye falon ya kai gwauro ya kai mari, kafin daga baya ya sake fitowa kai tsaye wajen gidan ya koma, ya samu guri ya zauna a ɗan ƙaramin dakalin gidan yana jiran ya ga ta inda za ta ɓullo. Har 6 ta yi bai ga dawowarsa ba, wanda zuwa wannan lokacin har Abi ya dawo daga ofis. Hakan ya sa ya miƙe ya koma ciki, zuciyarsa na tabbatar masa da tana cikin gidan bata je ko ina ba, don bata taɓa wuce wannan lokacin a waje. Take wani ɓangare na zuciyarsa ya bashi tabbacin tana ɗakin Ummi. Nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Ya rabu, ka sa lafiyar talau." Shiru ya yi tare da rufe fuskarsa da hannuwansa. After like few seconds ya sauke hannun yana furzar da iska tare da sakin ajiyar zuciya. Washe gari da daddare, bayan Daddy ya dawo daga Kalgo, gaba ɗaya yaran gidan suna falon suna cin snack, banda Fa'iza don hutu ta je. Yayi Al'amin ya shigo cikin falon ya gaishe da Daddy. Sabir ya taho da gudu ya danne sa, shi kuma yana dariya ya ɗaga shi sama. Iman ta ce, "La yaya, ba mu gaya maka ba. Jiya bayan tafiyar ku Kalgo, antin wadda ta zo daga Lagos." Wadda da ke can gefe zaune ta ɗago kanta da ƙyar ta gaida shi. Ya amsa mata cikin rashin sakin fuska ya ce, "Sannu fa, ya mutanen Eko?" "Lafiya," ta bashi amsa tana ɗauke kanta daga kallonsa. Daddy ya ce, "Okay, ashe fa Aminu bai san Muwaddat ba."
Al'amin ya ɗan kaɗa kai, ina jin ko na santa tana yarinya ne. Iman ta ce gaskiya yaya ba ƙaramin daɗewa kai ba a Turai. Dan na lura kowa aka nuna maka sai ka ce wai baka san shi ba. Mami ta ce rabu da shi, mantuwa ne dai da shi, ta yaya zai ce bai san Muwaddat ba? Tun kafin ya bar ƙasar nan ake zuwa da ita Kalgo. Ya yi murmushi, ƙwarai an yi haka. Gwagwani ma ba ina nufin ban san ta ba ne kawai, dai kamanninta ne na manta, da yake ba hotonta gare ni ba. Ita dai Muwaddat tun daga gaisuwa bata sake cewa komai ba, saboda yadda ta ga bakinsa na yauƙi, don ita ba ta son wulaƙanci da yawan magana, don ta raina irin maraba da ya yi mata. Ganin irin yadda mutanen gidan suke ta murna da rawar jiki da ita, hatta yaya Akram da bai jin daɗin jikinsa da kansa ya zo suka gaisa, shi sai gani ta yi yana rawar jiki da ƙannanta. Al'amin ya samu guri ya zauna ya ce, Iman, ina mama na ta shige ne? Ta zo ta bani abinci na ci. Iman ta ce, kai dai yaya komai sai dai ka ce Fa'iza ko Ihsan ne za su yi maka, ba za ka bari wani ya haɗa maka ba, dole dai sai su. Cikin harara ya ce, ina ganin Iman sai na fara doke miki baki akan surutun nan naki. Ihsan ta ce, to ai kai ne yaya ka fiye sakar mata fuska da yawa. Dadi ya ce, wannan ai abu ne mai kyau, banda abinki Ihsan idan bai ja ku a jiki ba, ku ɗin ma ba za ku sake da shi ba kamar yadda kuke a yanzu. Al'amin ya yi murmushi, barta Dadi, ina ganin ita ma ajiye sunan uwar zan yi a gefe na jibgi banza. Suka kwashe da dariya. Al'amin sai da ya gama barkwancinsa sannan ya ce, Momi Ihsan, a shirya min abinci. Yunwa nake ji don ban san wannan jagwal ɗin ta zubo min. Iman ta yi tsagal ta ce, kai yayi ni ce jagwal ɗin kamar wata gwanjo? Ita ce mana, ko kin taɓa ganin na yarda kin zuba min abinci? Dariya suka sake kwashewa da shi a daidai lokacin da Ihsan ta ijiye masa kular abincin. Duk hirarsu tana shiga cikin ƙwaƙwalwar Muwaddat, a hankali take satar kallonsa. Kyakkyawa ne shi ma, asalin fulanin Kalgo, amma bai kai Muhammad Awal ɗinta a komai ba. Awal ɗinta kyakkyawan ne ajin farko, miskili ne mai kyau da haiba, dogo mai matsakaicin jiki marasan hayaniya da barkwanci. Shi san wannan haukar barkwancin ba ta gabansa, don wani lokaci idan abi na yi share su yake yi ta cika yana batsewa, sai dai ita ta biye musu. A hankali jikinta ya dinga bata, ita Al'amin yake satar kallo, don haka ta miƙe tsanta yi wa Daɗi sallama, ta nufi ɗakinta. Tana shiga ta sauke numfashi mai haɗe da soyayyar Awwal, sai yanzu take sake jin wani irin kewarsa, amma ya zama dole ta nisanta kanta da shi, domin a yadda take ji za ta iya mallaka masa komai nata, wanda hakan shine babban abin kunyar da za ta aikata a rayuwarta. Ya Rabbi, have mercy on me, ka zaɓa min abin da ya fi dacewa da rayuwata. Allah ka sani ina son bawanka Muhammad Awal, amma Ummi na neman hana ni mallakarsa. Ya Allah ka fahimtar da ita. Tabbas ita kanta ta san abin kunya ne gare ta a ce ta auri kaninta Awwal, amma yaya za ta yi da ƙaddarar soyayyarsa? A hankali ta zauna bakin abin gado, ta yi shiru tana tunaninsa, kafin daga baya ta janyo wayarta da ke kashe tana jujjuyawa kamar ta kunna, sai kuma ta ga gara kawai ya nema ko a waya ya rasa, saboda jin muryarsa kawai yana saukar masa da kasala mara misaltuwa. Zamewa ta yi ta kwanta tana runtse idanunta, gaba ɗaya bacci take sanyi amma ta kasa runtsawa, sai juyi take tare da janyo fillo ta rungume a jikinta. Jiya zuwa yau kawai ta shiga wani yanayi akan rashinsa, ta dinga jin ina ma bata baro garin Lagos ba, da yanzu suna can tare makale da juna. A yanzu da suka yi nisa da juna ta fahimci rabuwa da shi ba ƙaramin tashin hankali ba ne gare ta, saboda ya riga da ya yi gangar jikinta da zuciyarta mungun sabo da salonsa. Ci gaba ta yi da juyi a kan katifarta tana tunaninsa. Ɓangaren Awwal kuwa tun jiya ya kasa zama, ya shiga ɓangaren Ummi ya fi so babu adadi. Haka ya dinga zarya tamkar wani mahaukaci. Yana jin kamar ya saka ihu. Gaba ɗaya tunaninsa tana cikin wani hali na rashin lafiya ne ya sa bai ganta ba. A ranar sam bai samu isasshen bacci ba saboda kewarsa. Da misalin ƙarfe 9 na washe garin ranar ya fito ya nufi ɓangaren Ummi. Duk ya biya damu ƙwarai da gaske, har wata katuwar rama yayi daman ya lafiyar kura. Ji ya dinga yi kamar ana fusgar ransa tun shekaran jiya rabon da ya saka Muwaddat ɗinsa a cikin ƙwayar idanunsa.
Ya iske su Ummi a falon hankalinsu kwance, sai sheka dariya suke suna hirar barkwanci ita da Abi. Jikinsa a sanyaye ya karasa zuwa inda suke, ya rusuna ya gaishe su cike da girmamawa. Suka amsa masa cikin sakin fuska, tukunnan ya samu guri ya zauna yana baza idanuwa ko zai ga sanyin idaniyarsa. Abi ya yi ɗan murmushi sannan ya tsira masa ido yana dubansa ba tare da ya ce masa komai ba. Shiru ne ya ziyarci falon. Bayan kamar minti 2 Ummi ta miƙe da kanta ta haɗo masa abin kari. Cif da soyayyen ƙwai da ruwan ti mai kauri, ta janyo ƙaramin tebul gabansa ta ijiye da kulawa, sannan ta nufi ɗakinta domin ƙarasa shirinta na zuwa gurin aiki. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Ummi." Ta jiyo a hankali tana haɗa fuska tare da cewa, "Ka ci abinci first before anything. Sannan kar na ji ka yi magana, ka ci abinci kawai." Kai kawai ya iya ɗaga mata ba tare da ya kalli inda abincin yake ba, saboda san baya jin cikinsa zai iya amsar komai matuƙar bai san halin da Muwaddat take ciki ba. Zuciyarsa Muwaddat kawai take son gani, ita kawai yake kwaɗayin gani, ya san da zarar ya ganta zai ƙoshi. Gaba ɗaya ya tattara hankalinsa zuwa ƙofar ɗakinta, ya ga ko zai ga wulƙawarta. Abi ya ɗago ya dube sa a hankali ya ce, "Ya aka yi ne bunayya, ko akwai damuwa ne?" Ya jiyo da ƙyar ya ce, "Abi," sai kuma ya yi shiru, to me ma zai ce masa? Ganin ya ƙi yin magana ya sa Abi ya miƙe yana kiran direbansa a waya, saboda ya san duk abin da zai fito daga bakinsa ba zai wuce akan Muwaddat ba.
Abi na barin falon, shi ma ya miƙe jikinsa na rawa, abubuwa sun yi masa yawa. Zuwa yanzu zuciyarsa ta gama samun natsuwar samun Muwaddat tana cikin ƙoshin lafiya. Ko dan ganin Ummi da Abi cikin kwanciyar hankali da annashuwa. Domin kuwa da wani abu na damunta fuskar su kaɗai ya isa ya shaida masa. Ya koma ɗakin sa ya kwanta lamo yana tunanin inda ta shige a cikin gidan. Wasa wasa sai da Muwaddat ta share wata guda tura Ilorin. Sannan Auwal ya san inda take a bakin Akram, kuma daman kwakwalwarsa ce ta bashi shawarar ya kira can ya je. Tunda ya tabbatar wa kansa Muwaddat ba ta gidan, domin duk inda za ta ɓoye a cikin gidan dole zai kwakwalo ta. Yana gama wayar ya nufi gurin Ummi tamkar wani zararre, ya iske ta zaune, shigowarta kenan daga asibiti tana hutawa. Ya ƙarasa ya durƙusa a gabanta kamar zai yi kuka. "Ummi na, me yasa kika aikata min haka? Ummi, za ki kashe ni da kanki wallahi. At least yau tsawon wata guda kenan kina kallo na ina haukan neman Muwaddat. Ashe kin san inda take Ummi? To me zan ce maka bunayya, me kake son na yi idan ba haka ba? Gani na yi kana neman hargitsa min ƙwaƙwalwa da shiri na a kanta. Me kake tunani mutane za su ce idan na baka auren Muwaddat? Muwaddat antunka ce fa. Yanzu misali idan an aura maka ita me zaka iya mata dan Allah dan Annabi in banda tsaurin ido da rigima irin naka?" Wani far yayi da ido, zuciyarsa na dokawa, numfashinsa da yayi ƙoƙarin daukewa yayi saurin dawowa da shi gangar jikinsa. Sannan ya ce, "Haba ummina, bai kamata ke ce kike min haka ba, ki duba lamarin da kyau, tunda na ce ina son ta ai na san yadda zan yi da ita. Ka rufe min baki, ban son shirman banza. Ka daina ganin ka haɗa digiri ɗinka, ka samu aiki a hannunka yasa za ka yi tunanin ka isa aure. No, no, aure not yet for you now, sai dai gaba. Idan kuma auren kake so ka je gaba ka nemo mata." Ya marailaita muryarsa sosai tamkar mai shirin zub da hawaye sannan ya ce, "Wai Ummi, me yasa kike ganin kamar na yi wa Muwaddat kankanta? Allah Ummi, ki daina min kallon yaro, saboda ni ba yaro ba ne. Duk lokacin da na ji kin ce min yaro bakin ciki nake ji kamar na kashe kaina." Wata bazawarar dariya Ummi ta, "To kai din meye bunayya? Yaushe na haife ka da har ka girma? Tun kafin Muwaddat ta saka maka a cikin gidan nan, ta baka abinci a baki." Kuma dai menene Ummi, ai ba ita ce ta kawo ni duniya ba. Ummi ta yi saurin zaro ido waje, dariya na neman kufce mata amma ta yi saurin maidawa ta haɗa rai sosai don kar ya kawo mata wargi. "Ummi, wallahi zan iya da ita, ina tabbatar miki nan da wani lokaci zan." Ta ja tsaki ta ce, "Kar ka nemi raina min hankali bunayya. Ko tursasa ni dan ba zan iya haɗa wannan auren ba. Idan kai kanka kana da hankali ba za ka sa wa ranka yin aure a halin yanzu ba. Guda nawa kake, bunayya?" Duk yanda MA ya so ya fahimtar da Ummi cewar shi fa aure yake so ta yi, sai kawai ya tashi cikin hanzari ya koma ɗakin sa ya hau shirya kayansa. Gudu-gudu yana duba agogon hannun shi, cikin gaugawa ya gama shirinsa tsaf ya fito ya buɗe bayan motar sai ya saka jakar kayansa. Ya zagaya ya shiga mazaunin direba ya bigi motar a guje ya bar gidan. Wani irin gudu yake shararawa a kan titi, duk wanda ya ga irin gudun da yake sai ya bi motar da kallo tare da tausayawa matuƙin motar. A guje ya dinga wuce motoci a kan titi yana cizon lips ɗinsa na ƙasa, burinsa bai wuce ya gansa a gabanta ba.
Ko da ya isa gidan, a ɓangaren Yayi Akram ne ya masauki, yana zaune akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tare da rintsa tsamamman idanunsa ɗaya bayan ɗaya yaran gidan suka dinga shigowa suna gaishe shi. Ya buɗe idanunsa da ƙyar yana amsa musu cikin rashin sakin fuska. Cikin minti 5 kacal aka cika masa gabansa da kayan motsa baki, amma babu abin da ya fara ci illa ruwan lemu da ya tsiyaya a glass cup ya shiga kurɓa a hankali a hankali. Shi ma ya sha ne kawai saboda gajiyar hanya da ya ɗebo. A hankali ta shigo falon bakinta ɗauke da sallama. Ta ja ta tsaya daga gefe, can ta jingina bayanta da bango ta runguma hannuwanta bisa ƙirjinta tare da tsira masa fararen idanuwanta tana kallonsa cike da matsanancin soyayyarsa. Take gabanta ya shiga faɗuwa saboda fargaba, don ganin ko kallon inda take tsaye bai ba, illa kurɓar ruwan lemun da ya ci gaba da yi. A hankali ta buɗe bakinta, "Bunayya, sannu da zuwa ya."
Son masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.